Da muka zo muka samu canji, sai na kuma cewa da waccan ɗin da wannan ɗin duk abun uwa ɗaya uba ɗaya ne. Sai na gane cewa ashe abun ba a jam'iyya ba ne, a mutanen ƙasar ne. To, cikakken sunana shine Haruna Abdullahi Aliyu. An haife ni a ƙauyen Rumbu da ke ƙaramar hukumar Ningi a shekara ta 1971, a inda aka yi ƙiyasi, tunda a lokacin babu asibitin gwamnati da za a tantance. Na yi makarantar firamare a Rumbu, na yi a Garɗo, na kuma kammala a Danga. Sannan na tafi makarantar gaba da firamare take garin Dagauda, inda na kammala a 1991. Daga nan sai na tafi a Federal Polytechnic Ƙauren Namoda a 1992, na gama da 1996, inda na yi diploma a karatun akawu, wato financial studies. Ban zan ce ban yi da na sani ba, saboda akwai abun da zan ce na da na saninsa, amma asalin dalilin waƙar shine ban yi da na saninsa ba. Saboda abin da ya sa a wannan lokacin mu mun yi PDP talle, kuma tallan da muka yi, dalilin da ya sa muka yi tallanta shine an zo an kauce wannan a manufar da aka ɗora mu akan tallanta. To wannan shine dalilin da ya sa na mata wannan waƙa ta Shegiyar Uwa. So da haka a lokacin da na wannan waƙa ni ban yi nadama ba. To amma abin da na nadama daga baya shine da muka zo muka samu canji, sai na kuma cewa da waccan ɗin da wannan ɗin duk abun uwa ɗaya uba ɗaya ne. Sai na gane cewa ashe abun ba a jam'iyya ba ne, a mutanen ƙasar ne. Na yi wa manyan mutane waƙa, na yi wa irin su Atiku Abubakar, su shi kansa shugaban ƙasa ne yanzu na masa waƙa, Janar Muhammadu Buhari. Eh to, ita har ga Allah akwai abubuwan da gaskiya zan ce wani guri na yi da na sani, saboda ba za ka yi da na sani gaba ɗaya kan al'amarin rayuwar ɗan adam ba, saboda ɗan adam ajizi ne. Amma akwai inda muka yi da na sani, shine inda muka gaya mutane cewa akwai abubuwan da muna da tabbacin cewa shi shugaban ƙasa zai yi su. To sai aka samu gaza ta wannan ɓangaren. To har ga Allah ta wannan gurin muna da daman kiran mutane da suka yadda da wannan magana suka zaɓe shi. Akwai kuma gurin da muka kiran su zaɓe da wani dalili, wanda suka zaɓe da wani dalili kuma aka samu gyara ta wannan ɓangaren, to kaga wannan ba abin nadama ba ne a kansa. Waƙa mutane kowa da wanda yake so, kowa da irin babbar ƙasa, amma ni a gurina babbar waƙa ta ita ce ƙasata, wacce ne wa Najeriya. Ita ce babbar waƙa ta ne a gurina, saboda abin da ni imani shine in baka da ƙasa duk wani abu na rayuwa baka da shi. To ita ce nake cewa a tunanina kullum na Ningi ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta. Ita ce waƙar. To waƙar da aka fi sani da ita guda biyu ce. Waƙar farko ne PDP, PDP jam'iyyata, wacce nake ce PDP jam'iyyata a bar so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta. To an sani da wani waƙar a matuƙa gaya. To sai kuma waƙar lokacin da Obasanjo ya so zarcewa muka yi masa tawaye. Ku faɗa wa Obasanjo mu kan ba mai yadda ta zarce ba. To waɗannan waƙoƙi mutane sun fi sani na da su. Da ana siyasa ne ta aƙida. To amma yanzu gaba ɗaya an bar siyasar aƙida an koma siyasar abin da zai amfane ni. So wannan shine ni babban abin da nake nadama akan harkar siyasar Najeriya. Da in kana siyasa jam'iyya kake tafiya a cikinta, a ƙarƙashinta. Ko me za ka ƙarƙashin jam'iyya a matsayinka na mawallafi. Amma yanzu da an kafa mulki jam'iyya akan ajiye ta a gefe ne kamar yadda ake ajiye masu zaɓe. Sai wani zaɓen ya dawo sai a ɗauko ta, sai kuma a ce za a amfani da ita. To wannan ni shine babban abin takaici na kuma abin da na sani a cikin harkar siyasa. Gaskiya na fuskanci matsaloli da yawa a rayuwa, musamman ma lokacin da na yi waƙar Shegiyar Uwa. Na fuskanci barazana hatta rayuwata. To Allah ya taimaka a lokacin akwai wani jami'in tsaro wanda matsayin ya kai matsayin area commander. To ya taimake ni gaskiya, saboda a lokacin an samu signal a kaina, yakan yi ƙoƙarin ya gaya mun ya kuma ya ban shawara. Ya ce in bar inda nake saboda akwai signal, security signal a kaina, tunda a lokacin jam'iyyar PDP tana da gwamnati ne. So duk abin da za a yi za a yi shi a ƙarƙashin gwamnati. To nakan samu wannan report. Wannan mutumin ya taimake ni kuma ina masa addu'a har gobe. Babban nasarar da na samu shine da yanzu waƙoƙi na ake amfani da su a jami'o'i wajen yin karatun digiri ko master. Wannan shine babban abin da nake alfahari da shi a duniyar waƙa. Ba kuma mamance da shi ba, don ya nuna cewa na shiga tarihi. Ko da bayan raina wasu za su yi amfani da fasahohina ta wajen yin bincike ko kuma ta wajen canja rayuwar wasu mutane.